Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan gajeren saƙo ne kuma takaitacce saboda abubuwan da suke gudana yanzu haka, bayan wani mawaƙin siyasa ya yi diran mikiya akan ɗan takarar gwamna a jihar Gombe da ake kira da suna Isa Ali Pantami ko Malam Isa Ali Pantami.
Ko Profesa Isa Ali.
To wannan ɗan siyasa, ɗan mawaƙin siyasa, ya yi dirar mikiya akan shi Isa Ali Pantami ko Profesa Isa Ali Pantami, kama yadda ya saba. Kama yadda ya saba, wannan shine rigarsa, shine wandonsa, shine cinsa, shine shansa. A ƙarƙashin wannan tsari na ita wannan siyasa da ƙasar Najeriya ke gudana a kai, akwai 'yan jagaliya na siyasa, cinsu da shansu shine su soki duk wanda baya cikin jam'iyyarsu, su yi ɓatanci da suka ga duk ɗan takarar da ba shi jam'iyyarsu ta tsayar ba. Wannan shine abin da siyasar ta gada, inda wannan siyasa ce ta demokaradiyya da muke gani yau da gobe a nan Najeriya da sauran ƙasashe. To da haka, alal ada wannan mawaƙin siyasa ya yi dirar mikiya a kan shi wannan ɗan takara saboda ba jam'iyyarsu ɗaya ba, ya faɗi maganganu na suka da zagi da ɓatanci. To abin mamaki, sai wasu suka fito suna ta bayanin cewa wai an ci mutuncin malami, malami mai daraja, malami mai mutunci, malami mai karantarwa. Menene zai sa a zo a ci mutuncinsa, a yi masa irin wannan diran mikiya da irin wannan ɗiban karan abin nan karan ɗiban abin nan karan mahaukaciya da aka yi masa? Me yasa aka yi haka? Aka fara zage shi wannan mawaƙin siyasa cewa wai ya ci mutuncin malami. Gaskiya ba ku da adalci jama'a, ba ku da adalci. Wani irin rashin tsoron Allah ne? Shi Pantami da bakinsa ya ce Pantami daban-daban ne. Akwai Profesa Pantami, malamin addini, mai karantarwa, mai tafsiri, mai cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ya ce wannan daban. Akwai Profesa Pantami ɗan siyasa, ya ce wannan shi ma daban. Akwai Profesa Pantami ɗan kaza, ya bayanin cewa shi shakhsiya ce muta'addida.
Allahu akbar.
Shi Pantami da kansa fa.
Two in one.
Yawwa, 2 in 1 ko 3 in 1 ko 5 in 1. Mutum ne guda ɗaya, amma zai iya taka rawa wuri kaza, ya taka rawa a fanni kaza. Da haka 'yan siyasa idan suna magana kan Pantami, suna magana ne kan Honorable Pantami.
Honorable suke magana.
Yawwa, ana magana ne kan Honorable Pantami. Idan aka zo ɓangaren addini, malamai suna tattaunawa, to suna magana ne kan Malam Pantami, Sheikh Pantami. To Pantami da kansa ya yi bayanin cewa shi mutum ne daban-daban. Yana kuma wato shiga kowane fanni ya taka rawa da rigar wannan fanni ɗin. Don haka ne, menene dalilin da zai sa a zo a tashi jijiyar wuya ana cewa wai wannan mawaƙin siyasa ya zagi malami? Ƙarya ne, ba a yi masa adalci ba. Shi wannan mawaƙin siyasa ba malami ya zaga ba, ba Malam Isa Ali Pantami ya zaga ba, honorable yake zagi.
Honorable ya.
Honorable yake suka. Saboda yanda ɗabi'ar siyasar take tun ranar da arnan yamma suka haifi siyasar demokaradiyya a nan Najeriya, abin da ta gadar kenan. Abin da ta gadar kenan, haka ake gudanarwa. Wanda baya cikin jam'iyyarka ka zage shi, wanda baya cikin jam'iyyarka ka soke shi. Ko ciki ɗaya haife ku, in baya jam'iyyarka, to in ka zo ka soke shi, ka zage shi. To shi yasa na ce, wato abin da na rubuta cewa an san menene rariya, wanda ya sai rariya
ya san za ta zub da ruwa.
Wanda ya sai rariya.
Malam Bahaushe ya ce wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
za ta zub da
Pantami da kuɗinsa ya sa ya sai rariya. To don me dan bayan rariyar ta zub da ruwa kuma saboda rashin adalci wai jama'a wai ku zo wai kuna bambami, wai kuna faɗa an soki malami? Ƙarya ne. Babu wani malami da aka soka. Honorable Pantami aka soka. Ba a soke shi akan tafsirin Alƙur'ani ba, ba a zage shi akan da'awa da karantar da al'umma ba, ba a soke shi akan cewa Allah ya ce kaza halal ne ko kaza haramun ba ne. A'a, an soke shi ne saboda ya shiga fannin nasu wanda za a soke shi a kai. An zage shi ne saboda ya shiga abin da zai cancanci zagi ɗin a kansa. Ina ba da ma fahimta. Wannan jama'a kuma da hankali ku saurare ni. Wannan shine babban dalilin da ya sa malamai suke cewa duk wani malami mai addini mai karantarwa a cikin al'umma to yayi nesa da wannan harka ta fitowa takara ko zaɓe ko demokaradiyya. Saboda harka ce da take cin mutunci, take wato cin karo da abin da aka san malamai da shi na mutunci da daraja. Malami mutum ne mai daraja, malami mutum ne mai kima a cikin al'umma, malami mutum ne wanda haramun ne a ci mutuncinsa, haramun ne a soke shi, haramun ne ya fada duk wani abu da zai ci karo da muru'arsa. Haka ne jama'a? To in dai malamai suna buƙatar mutunci a cikin al'umma, in dai malami da zai yi tafsirin Alƙur'ani yana buƙatar ya zama mai mutunci, yana buƙatar ya zama mai daraja, yana buƙatar ya samu wani matsayi a idan al'umma wanda da wannan matsayin ne zai ce musu Allah ya ce, ya ce musu manzon Allah ya ce, su saurare shi. To dai akwai wannan buƙatar, to akwai buƙatar kada malami ya shiga al'amuran siyasa. Ka bar wa waɗanda ba su da alaƙa da malinta, ka bar wa gama garin mutane su yi harkarsu. Amince Malam Habibu?
واضح.
Ka bar wa gama garin mutane su yi harkarsu ta siyasa, amma da rigar malinta a jikinka, a haka kuma ka ce za ka shiga al'amuran siyasa, wannan siyasa ta demokaradiyya. Sannan kuma wai an soke ka, an yi waƙa a kanka, wai a tashi wai ca ana magana, wai an soki malami. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba wani malami da aka soka. 'Yan siyasa ne a junansu, ku bar su su yi abin da suka saba, su ci gaba da abin da suke yi gwargwadon yadda tsarin da suke ciki ya nuna musu. Ko ba haka ba? Ba dan Allah ya halatta ko dan manzon Allah ya ce halal ba ne. A tsarin su kenan da ƙasar take gudana a kai, demokaradiyya ce, zaɓe ake yi, dangwalawa ake a zaɓi shugaba. Kuma duk abin da demokaradiyya ta zo da shi haka suke gudana a kai. To ku bar wanda bai da alaƙa da karantarwa, bai da alaƙa da ilmantarwa, bai da alaƙa da da'awa, ku bar su su je su yi wannan harka tasu. Amma da rigar malinta ka shiga kuma ka ce wai ba za a ci mutuncinka ba, wai ba za a zage ka ba, wai kai ne abin nan malami, wai kai malami ne, kana takarar kaza, kana takarar kaza, kana takarar kaza, amma kar a taɓa ka, kar a ci mutuncinka. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk wanda ya yi tunanin haka za ta faru, gaskiya mara adalci. Duk wanda ya zo yana zagin wai mawaƙan siyasar nan, wai an zagi malami, an ci mutuncin malaminmu, gaskiya mara adalci ne, mara adalci ne, marar adalci ne ƙarara. Malam,
Na'am.
idan ya zamana shi honorable, ko tunda muna magana ne kan shakhsiya ta Honorable Pantami, ba muna magana a matsayin malami ba. Honorable Pantami, idan ya zamana a rayuwa ta yau da gobe ta mu'amala wacce da ita ake siyasar demokaradiyya, duk wanda yake da alaka da shi ta kusa, babu wanda ya fito ya faɗi wata shaida ta kirki a kansa, babu wanda ya zo ya faɗi wani alkhairi ko ta ɗabi'a da irin wannan ɗabi'ar ko irin wannan siffa ake buƙatar shugaba ya siffanta da ita. Babu wanda ya zo ya taɓa ba da wata shaida cewa Pantami yana da wata siffa guda ɗaya da ake shugabancin al'umma da irin wannan siffar.
Duk wanda ya samu wani kusanci da ya haɗa shi da Honorable Pantami, duk wanda ya samu wata alaƙa da ta haɗa shi da Pantami ta kusanci, sai ya dawo yana ba da shaidar cewa ba shi da siffa ko ɗaya da zai jagoranci ko mutum ɗaya a Najeriya. Ba shi da siffa ko ɗaya da za a danka masa jagorancin mutum biyu a Najeriya.
La haula
To in duk waɗanda suke kusanci da kai sun ba da muguwar shaida a kanka, duk wanda ya san ka ya faɗi muguwar magana akan miyagun ɗabi'unka da munanan halayenka waɗanda ba za su ahala ka a matsayin wanda zai jagorancin al'umma ba, to menene laifin mawaƙan siyasa? Wannan fa waɗanda suka kusance ka fa, me laifin mawaƙan siyasa idan sun fito gwargwadon yadda siyasar ta gadar musu, in sun fito sun faɗa abin da suka faɗa a kanka, wanda suka saba faɗa akan duk wanda ya shigo wannan fili, ya fito wannan takara, ya zo a gwabza da shi? Ba wanda yake fitowa siyasa da a tare a ce masa Honorable sai kayi, da 'yan jam'iyyarsa da waɗanda suke kishiyantarsa, a ce ai wannan ya zo da rigar malinta ne, da haka wannan duka a karɓar ne a girmama shi.
An tafa masa. Shekul Islam Ai malam, ko Ibn Taymiyyah ne da ba za a yi haka ba.
Ina fata ka fahimci, Malam To in dai duk masu kusanci da kai, Honorable Pantami, shaidar da suke bayarwa akan ka shine kada a ɗauki wata amana a danka maka.
In dai a wannan siyasa ne.
Ba su yadda da kai ka riƙe wata amana ko ta mutum biyu ba. Duk wanda ya san ka, ban taɓa haɗuwa da wanda ya san ka ya yadda a ɗauki amana a baka ta mutum biyu ba. Ina fata muna fahimta. Kowa muguwar shaida yake bayarwa, kowa mummunar shaida. A nan akan idonmu Dr. Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Ya Asharatun kamila.
Dr. Idris ya zo ya faɗi miyagun shaidu a kanka.
Har guda 10.
Har yau ɗin nan ba taɓa ba iya yin raddi akan ko guda ɗaya ba.
Sai abin da yake tabbatar da su.
Yayi tuhuma da ƙarya, yayi tuhuma da yaudara, yayi tuhuma da cin amana, yayi tuhuma da miyagun ɗabi'u, wanda mai irin waɗannan bai cancanci a bashi amanar mutum biyu ba a Najeriya. Har yau ba a iya ba da amsa akan waɗannan maganganu ba. To kuma shine wai ka fito takara kana tunanin wai da rigar malinta wani ɗan abin nan mawaƙin siyasa za a togance ka, a cewa mawaƙin siyasa shi kar ya taɓa ka, a cewa mawaƙin siyasa kar ya taɓa ka, kar ya magana a kanka. To in dai mai rigar addini bai yi ƙyamar shiga siyasar demokaradiyya ba, to ya tabbata 'yan siyasa da mawaƙansu da 'yan koransu su ma ba za su yi ƙyamar ko ba za su ji kunyar wato faɗin duk abin da ake faɗa akan dukkan wani ɗan takara ba. Ba za su ji ƙyamar ko nauyin faɗin duk wani suka da ake faɗa wa ɗan takara ba. Za su faɗi komai a kanka, saboda kai ma baka ji kunyar shiga ba. Shi yasa dukkanin malamanmu na sunna na duniya, har waɗanda suka ba da ƙofa a irin waɗannan ƙasashe na Najeriya da makamantansu, cewa a shiga abin nan, a ɗan nemi wani mai ɗan dama-dama, kada a bar arna su shugabancin, a ɗan nemi wani mai dama-dama a ɗan hankaɗa shi, cewa suke kada a tura wanda yake da alaƙa da ilimi ko addini. Cewa suke kada a ɗauki mai addini ko mai ilimi, tunda harka ce ta demokaradiyya, harka ce wacce ba ta da alaƙa da addininmu na musulunci, harka ce wanda ba tsarinmu ba ne na musulunci, to a nemi gama garin mutane cikin musulmi a danƙa musu, waɗanda ake sa rai za su yi abin kirki, ake sa rai za su yi kaza, a hankaɗa su. Amma kar a ɗauki mai farar riga, mai tsafta, mahaddacin Alƙur'ani, mai iya cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kada a hankaɗa shi cikin wannan harka. Wannan shine abin da duk malamanmu suka faɗa. Ina ba ta fahimce ni. A ɗauki wani wanda ake ganin zai yi adalci, ko da ba jam'iyya kaza ba ko jam'iyya kaza ba, magana jam'iyya ake ba.
Ba wani jam'iyya.
Kana ba fahimce ni? Ba magana jam'iyya ake ba.
Honorable kenan.
Kawai ana maganar a duba a ga wane ne ake da wato hope, ake sa rai cewa wane zai iya yin abin kirki a ɓangare kaza, zai iya taka rawar gani a ɓangare kaza, ya zama bai da alaka da ilimi ko karantarwa. Shikenan sai a hankaɗa shi. Amma ba maganar jam'iyya ba ce. Amma kai Pantami, abubuwan ne ka tara su da yawa.
Akan idon duniya ka fito ka ce abin nan da na faɗa, Pantami ya faɗa kafin ni in faɗa akan mimbari. Pantami, ka ce duk mai alaka da addini yana fatin manzan Allah, kuma ya zo ya ce a shigar da shi wani fatin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana fatin manzan Allah ka ce zaka shiga wani fatin. Pantami, ka fito ka ce Allah ya tsine wa jam'iyyar PDP. Fahimce ni, Malam Habibu?
Na'am.
Allah ya tsine wa jam'iyyar PDP, ka tsine mata albarka. Yau sai ga ka cikin ita wannan jam'iyyar. To maji a wajen Kamala Habibu, menene hukunci a addini ka tsine wa abu kuma ka zo ka shiga cikinsa?
Na'am.
Ko an yi haka a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Abin hawa ne aka tsine masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsine wa wannan abin hawan da aka tsine masa, manzo Allah ya ce a sake shi.
A hakura da shi.
A sake shi ya tafi. Saboda wannan tsinuwar da aka yi masa, sai aka yanke hukuncin cewa kada a sake amfani da shi. To da Pantami zai shiga siyasa, sai ya zaɓo ta jam'iyyar, ba wace tsinewa ɗin ba ko? Saboda wannan an da aka tsinewa taguwa, manzo Allah ya ce a sake ta, kar wanda ya sake hawa, tunda ka tsine mata kar ka sake hawa, sake ta, ba wanda ma zai sake hawa. To ita ma jam'iyyar PDP ai da fatawar da Pantami zai yi kenan ko? Ce to jama'a, tunda mun tsine wannan jam'iyyar, kar wanda ma ya sake shiga. An riga an tsine mata albarka. Malam, menene tsokacinka takaitacce akan wannan siyasa ta jihar Gombe da kuma wannan zafi da aka ɗauka akan shi mawaƙin siyasa
Dauda?
Wani mawaƙin siyasa Rarara ko Dauda kowa da ya yi zambo ko ya suka na siyasa ga honorable?
Wannan shine matashiyar, malam, da zan fara da Yan uwa musulmi, Rarara mawaƙi ne na siyasa, ɗan siyasa ne zalla, sananne tsawon shekaru sama da shekara 20.
To bismillah.
Kowa ya san Rarara ya shahara da siyasa da kuma waƙe waɗanda yake so da yin zambo ga waɗanda baya so. Bisa dai al'adar demokuraɗiyya da muka sani, sawa'un mawaƙi zai yi a baituka, wanda ba mawaƙi ba kuma ba zai yi a baituka ba zai yi zube. Amma mun san shugabanni da gwamnoni da aka soki lamiransu hatta a jihar Kano da ba za su kirgu ba. Abin da nake so in ce, Rarara ya soki Pantami, ba fa ya soki Malam Isa Ali Pantami ba ne ba, malamin addini. Domin wasu sun rikida abin sun mai da Rarara wani wanda yake kin addini, bai san addini, ya addini bai da daraja a wurin Rarara, shi yasa ma ya zagi Isa Ali Pantami. Wannan tsantsar rashin adalci ne da rantse muku da Allah. Kuma lokacin da ya zama wannan shine ma'aunin za a auna Rarara da shi, to shi ma bari mu jarraba Isa Ali Pantami mu auna shi da shi. Dan wa musulmi, Rarara ya yi waƙe na yabo ga Pantami. Kuna da wani labarin? Ya yabi Pantami lokacin da Pantami yake cikin jam'iyyarsa ta siyasa. Lokacin da yake cikin jam'iyyarsa Rarara ya yabe shi. Yanzu da ya bar jam'iyyarsa ya soke shi, kuma ka ce ya soki baya san malamin addini. Da san da iya Rarara ka zo ka yabi da ya yabi Pantami, sanda Pantami yana jam'iyyarsa, ka zo ka ce Rarara masoyin addini ne, masoyin malamin addini ne. Kana nan kana kallon Rarara ya yi waƙan ne saboda siyasa, saboda kare muradun siyasa, shi yasa ya yabi Pantami a wancan lokacin. Lokacin da iya yabi Pantami, baka ce ya yabi addini da malaman addini, masoyin addini ba ne. Baka ma fito ka yaba masa ba, baka ma yi la'akari da wannan ba, saboda ka ɗauki abin tsantsar siyasa ce ta sa Rarara ya yabi Pantami. To dan Allah ya kuma yau dan ya soki Pantami, bayan Pantami ya bar jam'iyyarsu yana sukar jam'iyyarsu?
Ma'ana wace da wace riga?
Da wace riga shi, da wani tabarau Rarara yake kallon Pantami? Rarara bai kallon Pantami da tabaran wai malamin addini, yana kallon sa ne kamar da Malam Baffa ya faɗa a matsayin honorable. Yadda isoki ya yabi Shekarau da suna tare, ya soki Shekarau da ba sa tare. Ina ba za mu fahimta. Ya yabi Tigwarzo da suna tare, ya yabi wani da suna, ya yabi Buhari da suna tare, ya zo ya soki Buhari. Ina ba za mu fahimta. Yadda ya yabi Kwankwaso da suna tare, ya soki Kwankwaso da ba sa tare. Irin ba haka ne fa iya bi Pantami da suna tare, ya soke shi da ba sa tare. Menene alakar addini a nan da za ku hau mambarin Juma'a gaba ɗaya huɗubar Juma'a ta zama akan Rarara? Da wani dalili za a ɗebi makamai yaƙi da baka a tinkari Rarara wai da suna ya soki addini? Na rantsa da Allah ƙarya ne.
Rarara bai taɓa malaman addini ba. Rarara siyasa i jaga abinci da isa ba na jagaliyancin sa ba abin da Rarara yi. Kuma bai soki addini, bai soki malaman addini ba. Idan sukan addini ne, dubu nawa ne suka fanta ma addini da farantar da addini ya da addini? Rarara ya je gurin su? Bai je gurin su ba. In ya gansu ba zai tsugura gaishe su. Kuma yau da za su koma su kishiyanci jam'iyyar Rarara, Rarara zai zage su. Kai, ni ban na ganin Rarara wallahi ko uwarsa ko ubansa, ni ban ce maka Rarara ba ko wanda zai rage ba zai soka ban ya saba jam'iyyarsa bisa al'adar 'yan siyasa. Wannan gaba ta farko kenan.
Inda za a ba shi abun duniya.
In dai za a bashi abin duniya, me ne Rarara?
Sana'arsa kenan.
Sana'arsa kenan. Sana'a abu na biyu.
Shansa.
A nan take.
Tufafinsa, rigarsa.
A nan take.
Wandansa.
A nan take.
Duka shine ya zagi wanda ya saba masa siyasa, ya soki wannan, ya soki wancan, can a biya shi, nan a biya shi.
Ya yabi wanda ya yake tare da shi, ya soki wanda bai mai ba. Sannan abu na biyu, wai ina malinta a siyasar Pantami da ya fito yanzu? Ina malinta? Me ya bambanta shi da siyasar waɗanda ba malaman ba? Bai faro malinta da ilimin ya shigo da su siyasa ba, bai zo da su ba. Da shigo siyasa, Pantami yana taku ne irin taku, irin rawar da 'yan siyasa suke yi, irin salonsu na yaɗa jita-jita, yadda suke yaɗa jita-jita, na sukar lamirin wasu, yaɗa ƙarya. Wannan abu duka an yi. Malam, bari in gaya ma wani magana, ba sauraro, ku yi adalci. Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, Allah ta'ala ya taimake shi, Allah ta'ala ya ƙara riko da hannunsa, mutumin Pantami ne. Haka suke. Akwai lokacin da naga bidiyon su da Pantami, Pantami yana tambayar sa, in muka ci mulki za mu ɗora daga inda ka tsaya. A lokacin Pantami yana ganin Inuwa Yahaya ya yi abin da za a ɗora daga nan. Amma yau Pantami yana cewa wai ba a abin da ya dace da shi, za su ke neman gwamnati. Yana sukar gwamnatin gwamna bayan ajiya ya ce abin ya yi, shi ma daga nan zai ɗora. Me ya bambanta ka da sauran 'yan siyasa nan?
Kaga yaudara.
Ina ilimi, ina malinta?
Yaudara da ƙarya.
Yaudara ce da ƙarya. Ashe lokacin da kake cewa da gwamna Inuwa Yahaya ya kyauta, kai ma daga nan zaka ɗora, ashe Pantami ƙarya kake mai, ashe yaudararsa kake yi kenan, ba gaskiya bane ba. Yau kuma ka hau duro kana cewa da shi wai da ya yi abin da ya dace, kana su kansa. Me ka zo da shi da addini ana? Wannan ita ce siyasa, wannan ita ce malintar, wannan shine illar shigar ku. A yanzu gashi abin da 'yan siyasa suke, Rarara za su yi, kai ma shi kake. Abin da 'yan siyasa suke yi, da ka shigo malami, me ka canja? Da me ka zo? Jama'a da suke cewa sai malam, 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 da me ya zo? Ku kalla mana, shin malam ya zo da malintan ne? Bai zo da malinta ba, a masallaci ya bata ya tafi a matsayin honorable. Saboda haka dan menene kuma in wani ya kalle shi da tabaran honorable zai zama abin zargi? Dan me zai zama abin zargi, yan uwa? Abu na biyu, yaɗa ƙarairayi, yaɗa ƙarairayi a rigar siyasa, da cewa ana kama wasu, ana ɗaɗɗaura wasu, ana ta kai wasu EFCC. Ina ba da ban zama kar makan lawo, maganganun da babu su a ƙirƙire su a yaɗa. Shin wannan shine aikin da Rararan iya su ko ba shi ba?
Cewa an kama wani, an kai EFCC abokin takararsa Jamilu.
Wallahi na manta. Jamilu gwamna, Jamilu gwamna.
Mai takara.
Mai takara ba. Wai dan me ya faɗi cewa kai shi EFCC? Wai dan ya sa mutane su kishi cewa EFCC ba dai masa sake barawo ne. Dan girman Allah, idan wannan shine ake kabe bambance ka da Rarara, wani aiki kai yanzu? In ƙololo abin da aka ce Rarara yi ma ƙarya ko ba ka zai ce ƙololo abin da zai ce ai Rarara yi min ƙarya ko Rarara ya ɓata suna, haka ne malam? To kai yanzu me kai wa wancan? Ku yanzu me kuka yi wa wancan? Me ya bambanta ku? Kuma yan siyasar nan sun fi ku fa alkhairi fa. Ni a ganin waje na malam, waɗannan yan siyasar da ake ganin su jahilai suna jin kwarjinin masu da'awa, ba irin wanda zai dinga wulaƙanta su ba. Ina ba ta fahimta. Suna ganin malamai da daraja, suna ke kira neman su a waya kamar da muke samun labaran wanda suke da'awa a can. Ina ba ta fahimta. A babbar siyasar nan a hannunsu ta fi da hannun su Pantamin nan ba. In gaya muku gaskiyar lamari, domin idan ya zama wancan jahili ne sai yayi wannan aikin, jahili ne aka ba ka ba aka ba Allah yu'allam, ko ba ka bane ba? Yu'allam, illa iyaka a sanar da shi, illa iyaka ba za a ce ya ɓata sunan addini ba. Amma kai Isa Ali Pantami, yanzu waɗancan da kake kage yanzu me za su ce? Abu na biyu, aka raba kallahu, yan siyasa an san su da buƙatar kansu ita ce lamba ɗaya. Idan ba buƙatar kansu ba kuma babu wani. Ina ba za mu fahimta. Lokacin da kuke tare da gwamna, ai a addinin musulunci gwamna ya isa ku kaza kuna so ya ce wa da iya a haƙura abu gwamna, haka da gwamna, tunda ka da gwamna mutumin kirki ne, a lokacin kana tare da shi, kana yabansa, kana cewa in ya baka dama ma daga nan zaka dora. To tunda mutumin kirki ne, ya auna ku, ya jinjina ku, Ya zaɓi wani a cikin ku, dan me zaka ce sai kai, in ba kai ba kuma ka fita ka zama ɗan rigima da shi? Dan me? Dan me? Wannan ba shi ne abin da 'yan siyasa suke ba? Me ya bambanta ga da su? Mun ɗauka gyara ne burinka kawai, ka ce da gwamna, to ka dai ji tsoron Allah, mai girma gwamna, in ka tabbatar wannan ya fi mu cancanta a ilmance ke da ko in ka tabbatar wannan ya fi mu cancanta, ka fifita shi a kan mu, to muna mai fatan Allah ya taimake shi ya agaza masa. Amma sai rigima da jan kunne, za a ga masifa, za a ga bala'i, za a ga kaza din da ba taba gani ba a tarihin Najeriya. Wai ashe kaza din shine wai zai fita daga jam'iyyar garawa kallah. Wai shikenan kawai irin dai matakin da duk wani ɗan siyasa ga sanan mu ko ba ga ba ne ba, ya koma ADC ba a bashi ba, ya koma NDC ba a bashi ba, ya koma PDP ba, haka ne ko ba ga ba ne. Wai ashe wannan shine kadai abin da ya tanada, irin da ya salon yan siyasan ne. Mu abin da muke cewa, me ya bambanta ka da sauran yan siyasa? Menene abin malintar? Sannan ku masu bashi kariya, yanzu ba za ku ji kunya ba idan yau suka ya koma jam'iyyar Rarara iya be shi? Ku masu ne ba ku kafarta Rarara aka rabu lawo. Ka san yau in ya komo gurin jam'iyyar su yanzu Rarara zai yabe shi? Yanzu ku masu hawa mumbari, me za ku ce da al'umma gobe a mumbari? Ku masu zama ku bawo da kariya, ku ce bai san addini, maƙiyin malamai ne, maƙiyin musulunci da Rarara. Yau babanta mu wallahi idan ya koma ya rufa sai koma gurin gwamna, kana jina kana magana lawo, Rarara zai yabe shi ko ba zai yabe shi ba? Zai yabe shi. To idan ya yabe shi, ku kuma me za ku ce? Yanzu sanda itsine wa PDP ya ce mata tsinanniya, sannan ya tsine wa PDP kuka mai kambara. Yanzu da ya koma PDP me za ku ce da PDP unguwarku? Yanzu da ya Sule Lamido, ka san Sule Lamido ya tambaye shi mana kai, tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido dai wannan ya kalle shi ya ce da ya tuna mai sanda iya tsine wa PDP, yanzu kuma gashi a PDP kuma ya tsuru tsuru. Me ya amfanin wannan? Wannan wace ne kazanta ce? Wannan wanda irin ɗoyayyen mu'amala ce? Ka tsine wa jam'iyyar nan, ka kafirta jam'iyyar nan da 'ya'yanta, ka yi alƙunuti a kanta, kuma yanzu ka yi rubas ka shigo ciki, kuma kai kana so talakawa da al'ummar gari wanda su fahimce ka. Wallahi shi yasa kaga duk al'umma malam sun ƙi su fahimta, za ka sun tsana abu ba za su karɓa ba al'umma, saboda su ka san me yake taɓa kan al'umma. Ka tsine wa PDP nan, ka ce mata alkafira, kafira ce, arniya ce, kuma ka dawo ɗakin cikin arniya.
Yaushe ta ko ta musulunta?
To yaushe ta musulunta Pantami? Ko da ma da can dan ba a baka takara ba da take kafira, yanzu da aka baka kafira ta aka baka takara ta zama mumina. Yani kafiratun idza lam turashihka wa idza rashahatka khalas sarat mu'mina kamilatul iman. Haba malam, me ban mata da jahilan? Me kai na ilimi a nan? Me kai da za a da kudan zai bi? Sannan yanzu ku duba ku ga tsine matan da ka ya kamata in kamar yadda malam ya faɗa, in zai rage a duniya saura jam'iyya ɗaya, ya kamata inda gaske kake tsinuwar da kai mata kaɗai, tunda ka tsine mata albarka, kada ka sake ka shige ta ka shiga wata. Saboda me? Hadisi ne ba tabbatacce, yan wa musulmi, daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ana cikin tafiya kawai wani ya samu ya tsine wa wata taguwa a cikin taguwoyin da ake tafiya da su. Malam yana tsine mata, Annabi sallama yake cewa ina ai shikenan kuma, la tashabuna, la tashabuna, ba za ta bi mu ba, matakar mal'una ce, an tsine mata. Yace a'a, ai sai dai a haƙura da ita. To yanzu ban tamu jam'iyya fa, me kai asara an ka samu wata jam'iyyar da za ta dan sa al'umma su dan fahimce ka, su iya kyautata ba su ce bari mu zo mu zaɓe kan ma. Shigar malaman siyasa, kamar da malam ya faɗa, a dunkule abu ne mafi ɗoyin abin da zai iya faruwa. Yanzu ga irin tanan shine kafirta sauran musulmi saboda shi. Mu mun ga illar wannan ba akan Pantami ba, mun ga illar wannan tun a shekarun baya a jihar Kano. In dai za a ce Malam Baffa ya fito takara, to za mu ji duk wanda ya zage shi mun kasa jurewa. Haka ne ko ba ka ba ne? Aka ba za a jure ba. Babu ɗaliban da zai jure ya ji cewa ana zagin malami, ina ba dan fahimta, amma zai jure in ya ji ana zagin wanda bai kai wannan ba. Yanzu ga irin ta na an hau mumbari ana nema a kafirta musulmi da laifin da bai kai na kafirtawa ba. Malam ana ce masa Allah ya tsine mai, wai wanda Allah ya kwashe wa albarka, babu albarka a cikin rana, Allah ya kwashe. A Garba lawo duka akan me? Akan Pantami. Yanzu wannan shigan malamai ta yi rana kenan ko kwamitai? Yanzu tun da ake siyasa ba a taɓa kafirta wani ba, yanzu a fito Pantamin nan sai an kafirta wasu. Wallahi wasu suna da dole kai mu ma yanzu mun wasa ba sai mun kafirta. Mu ma yanzu za mu iya kafirta. Ka san me yasa?
Mu ba kawai ce muka ce fa Isa Ali Pantami, bari mu ɗora ka a sikeli tsakanin jiya da yau, tsakanin masu cewa sai kai da masu cewa ba sai kai ba, tsakanin Rarara da gaske addini zaka kawai shine fa abin da muka yi. Saboda haka yan uwa musulmi, gwamna wanda ya tsayar ya ce ga wani a yi shi, gwamna a addinance yana da haƙƙi. Haka ne garba Allah ya isa ya faɗi wannan. Har yanzu akan haka ake mulki a Saudiya. Ba laifi ba ne ba rigima idan da wani abu ne ya saba wa addini. Shin ya saba addini ya ce ayi wani? Yadda Abubakar ya ce in na bar duniya Umar ya yi, shikenan ko ba shikenan ba? In na bar duniya Umar ya yi. Yanzu wannan shikenan sai a kama rigima da shi a ce ya yi zalunci. Iya wannan zalunci ne ko dole ne sai ya bi ra'ayin wani? In ka ba shi shawara bai bi ba, ba dole ba ne ba shugaba sai ya bi shawarar ka.
Ma'ana in bai ce kai za ka yi mulki ba bayansa, to azzalimi ne.
bayansa, Azzalimi ta ya ina aka taɓa samu wannan? Yanzu Abubakar da ice Umar ne zai yi, bai ce Uthman ba, bai ce Ali ba, bai ce Abdullahi ibn Zubair ba, bai ce Zubair ibn al-Awwam ba, bai ce Talha ba, ya ce Umar kawai, ya shiru. Yanzu wannan ya sunansa? Iya sunan wannan cewa bayan ni wani.
Shi ne zalunci.
Me ya zalunci?
Shi ne zalunci.
Me ya zalunci a nan a musulunci? Me ya zalunci? Me dan Allah Pantami, kai da kanka zaka fito dole a nan gurin ka nuna mana me ya zaluncin cikin ya ce wane ne bai ce wane ba. Wai wasu suna na gara maka lawo, wai tilawa Qur'ani, shi Jamilu bai haddace Qur'ani ba, shi wannan ya haddace Qur'ani, shi Jamilu baya tafsiri, wannan ba tafsiri. Yan wa musulmi, ai in ka yarda wanda yake kai Pantami ya taba yabansa ya ce daidai yake, zai dora daga nan, kuma shi ma bai haddace Qur'anin ba. Ai ta to ko ba ga ba ne ba? Wanda Pantami ya yaba, yan siyasa, yan gwamnoni nawa yake yaba har yanzu ba su haddace Qur'ani ba, kuma yana tare da su, ba su tafsiri ba kuma yana tare da su. Dan me sai wannan? Kun gane ƙarya ne kawai. Matsalar shine ni ba a ban ba, dan me bai nuna ni ba? Kaina kawai bayan ni ba kowa, ni na kowa cancanta, kuma ƙarya ne a ce wa duk jihar Gombe kai ka kowa cancanta ka zama gwamna. Ƙarya ne malam, wallahi ƙarya ne duk Gombe. Saboda haka mu abin da muke roƙo shine Allah ya ƙara taya wa gwamna, aka na Allah yana da haƙƙi akan mu mai addu'a. Allah ya ƙara riƙo da hannunsa, wannan da ice yayi bayansa in yayi nasara shi ma Allah ya taimake shi. Amma wallahi tallahi abin da kake na yan jagaliyar siyasa bai kama da na malinta ba, kuma ba mai gotu mai adalci ya san abin da kake na ƙarerai ba aikin malinta ba ne ba.
To malam, jazakallah khairan, Allah ya saka da alkhairi. A ‘yan uwa, daga cikin sharrin shi wannan tsari na demokaradiyya, daga cikin sharrinsa haddasa adawa a tsakanin musulmi, a dinga gaba ana adawa saboda bambancin siyasa, har ya kai ga fajirci da zalunci da ƙarya da ƙazafi. Wai duka ka manta cewa ɗan uwanka ne musulmi, saboda ba jam'iyyar ku ba ɗaya ba, kai wanda kake supporting, kake wa campaign, kake so ya zama gwamna na jam'iyya kaza ne, shi kuma jam'iyya kaza ne. Zaka iya yin sharri, ka yi ƙarya, ka yi ƙage, ka watsa a social media.
kai kage,
Shi ne fa abin da yake fitowa daga ɓangaren wanda ake cewa malami.
La haula wala quwwata illa
Wannan fa wanda ake cewa malam, Malam Pantami ko Sheikh Pantami, shine aka kama da yaudara, maganganu na yaudara, maganganu na ƙarya, ƙazafi da ƙarya ga waɗanda su ba su da alaƙa da malinta ɗin. To saboda Allah, idan mai alaƙa da malinta ya zo yana halin jahilai waɗanda ba su da alaƙar malinta ɗin aka gansu da halin ilimi, saboda Allah yanzu ku mutanen Gombe in kuka duba, wane ne kuke sha'awar ya zama shugaba gare ku?
Ba haɗi. Ai ilimi aiki.
Wanda kuka gani da yaudara shi za ku yi fatan a danƙa masa amanar ku? Wanda ya shahara da ƙarya da ƙarya, Ƙarya, wannan shi kuke sha'awar a danƙa wa amanar jihar ku baki ɗaya?
In ji Dr. Idris.
Wannan shi kuke sha'awar a danƙa ku a hannunsa a matsayin amana? To gaskiya Malam Habibu, ni ina ganin saƙo ya isa. Kuma dama ɗan tsokaci ne wanda za mu haska wa al'umma su gani menene inda aka yi daidai, menene inda aka yi kuskure, menene zaluncin, Menene adalci ɗin?
Ƙwarai kuwa, ba adalcin abin bane.
Menene daidai, menene kuskure ɗin? Abin da ake cewa nan an yi zaluncin, da gaske zalunci ɗin ne? Ko kuma kowa dai yana ƙoƙarin neman maslaharsa ne?
Tauba.
Kowa yana neman maslaharsa da neman abun duniya, sai a fake da addini.
La ilaha illallah.
Sai a fake da addini ana ƙarya, sai a fake da addini ana yaudara. Addinin ya zama shine tsani da za a taka don neman wani abun duniya da addini.
La ilaha
To kaga irin wannan yaudara ya kamata ta zama makshufa, ya kamata ta zama abu ne a bayyana a wajen masu ilimi da masu hankali da masu wayo. Ubangiji Allah ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan tafarki na gaskiya, ya azurta mu da shugabanni na gari. Miyagu, wato 'yan abin nan, miyagu mayaudara, 'yan jari hujja da ake cewa, da suke ƙoƙarin karɓar shugabanci da zaluntar al'umma, Allah subhanahu wata'ala ya wato yi mana maganinsu, ya ƙwace mu daga hannunsu. Allah ya azurta mu da shugabanni na gari.
Amin.
Allah ya azurta mu da waɗanda za su tausaya mana su ji kanmu. Allah ya azurta mu da waɗanda za su ji tsoron Allah akan haƙoƙinmu. Allah subhanahu wataala ya ƙwace mu daga hannun azzalumai, ya ƙwace mu daga hannun mayaudara.
Za a sha zagi. Ya ɗauka ko tsoron zagin ake.
Ya zagi na nawa kuma?